Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ɗirkaniya jirgin sama tulu. Malamai na ci gaba da yin fatawa kan wata amarya ɗaya da ta auri angwaye biyu, kuma ta haihu kowane ango ya sayo rago, sai ku biyo mu don jin ra'ayin malamai akan wannan cakwakiya. Shi ko wani bazawari a keken ɓera ya ɗora wata mata bayan da ya ce matashi ɗan takarar dubuti gamna ne zai kuma aure ta. Daga nan ya yi ta yin ‘yan dabaru yana kwasan gara. Hukumar anti-corruption ta jihar Kano ta ce a yanzu tana kan matakin lalima na kiran 'yan kasuwa kan su sassauta farashi kafin azumi. Idan ku sun ƙi, to za a hauri mun gafiya a faɗo a najaɓa. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyinku kamar yadda kuka aiko su bisa al'ada. Su ne ma za su zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau dai za mu faro shirin ne da wata cakwakiyar aure inda wani saurayi mai suna Zaharaddin da suka yi soyayya da budurwarsa Basira tsawon lokaci suka fahimci juna. Ƙarshe iyaye suka shiga tsakani aka sanya ranar ɗaurin aure. To amma ko da ranar aure ta zo manyan baƙi sun taru, maroƙa sun fara shela, sai fa iyayen amarya suka yi tutsu inda suka buƙaci ango ya kawo shaidar gwajin jini. Nan fa ɗaya wai an ce da gwauro ya iyali, domin ango ya ce shi kan bai yi gwajin ba. Daga nan ne iyayen amarya suka ce aiko sai dai a ɗaga auren domin ba za su amince a ƙarni irin wannan ba su saki 'yarsu ga mijin da ba su da tabbacin matsayin lafiyarsa. To amma nan take limaman da za su ɗaura auren suka yi fatawa. Suka shiga tsakani suka ce ana iya ɗaura auren a kan sharaɗin cewar amaryar ba za ta tare ba sai an kawo sakamakon ango. A nan ne kowa ya amince, aka ɗaura aure da wannan siga. Daga bisani ne ranar walimar aure bayan an yi jeren kayan ɗakin amarya sai fa sakamakon ango ya fito. Dandan dandan dandan. Dan kwa sakamakon ya nuna cewa akwai tsakiya cikin tsakuwa, domin kwa sakamakon ya ce da mushkila. Amma ango ya ce bai amince ba. Daga bisani dai iyayen ango da na amarya suka amince cewar a haƙura kowa ya kama gabansa. Don haka aka mayarwa da waliyan ango sadaki da lefe, su kuwa iyayen amarya suka je gidan ango suka ɓamɓare kayan jere da suka yi, suka kwashe kayansu, suka ɗora a mota suka ƙara gaba. Daga nan ne amarya ta koma gidansu kuma ta ci gaba da jira har tsawon shekara guda tana gida. Daga nan ta samu saurayi suka aminta da juna aka ɗaura musu aure ta tare a gidansa. To amma bayan tarewar amarya da wata 3 sai shi tsohon mijin nata da na baku labarin an ɗaura an kwance ya dawo yana mai cewar wannan mata fa matarsa ce domin ai dama bai yi shika ba. Wata majiya daga dangin amarya ta shaida mana cewar daga bisani dai an aiko wata mata ta ɗauke amaryar ta kai wa tsohon ango, ƙarshe kuma suka ɓace da amarya inda ta ci gaba da zama tare da shi Zaharaddin har suka yi tsawon watanni 2. Kaga idan aka haɗa da watanni 3 da ta yi a gidan mijinta na biyu, watanni 5 kenan a cikin aure, kuma cikin watanni 5 ɗin Allah ya albarkace ta ta haihu. Kaji ikon Allah. Dama kuma Hausawa sun yi magana inda suke cewar mace mai ƙoƙari ko ba miji tana iya haihuwa. Balle wacce ta yi watanni 5, 3 a gidan wancan, 2 a gidan wannan. Yanzu haka dai kowanne daga cikin waɗannan angwaye na da'awar cewa wannan yarinya da aka haifa ‘yarsa ce, kuma matar ma ita Basira kenan na cewar tasa ce. To ko me matsayin malamai akan wannan cakwakiya? Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa babban malami ne a Kano. Ya ce wancan sharɗi da aka gindaya lokacin ɗaurin auren farko ba shi da tushe, kuma matuƙar amarya ta amince za ta zauna da mijinta duk da cutar da yake ɗauke da ita, to za a iya barinsu su zauna. Don haka malam ya ce mata da ‘yar duka yanzu mallakin mijin baya ne.
Wannan ba zai zama dalili na cewa aure ya mutu ba. Idan kuma abin ya bayyana sai an tambayi matar, in ta amince sai su ci gaba da zama da haka ya ci gaba da neman magani, in bata amince ba to sai a yi saki. Don haka tunda yarinya bata ce a sake ta ba, miji bai ce ya sake ta ba, wannan takarda da aka sa sharaɗi kafin a ɗaura aure, wannan sharaɗi ɓatacce ne, ba za a yi aiki da shi ba. Don haka wannan yaro wannan mata tasa ce.
Duk da ta je ta yi aure, to ta yi aure ne da aure a kanta. Kuma wannan aure da ta yi na biyu ba shi da inganci, wannan na farkon shi yake da inganci.
To amma ga shehin malami Sheikh Ibrahim Khalil yana ganin cewar tun da iyayen amarya da ango sun aminta da raba auren farko, kuma har amarya ta yi wani auren, shi mijin baya bai magana ba sai bayan wani lokaci, to shi kenan ya sarayar da haƙƙinsa. Don haka amarya da jariyar da suka haifa ‘ya'yan sabon miji ne.
Ko dai a ba wa mijin farko dan cewar bai yarda da waccan da'awa ba, amma kuma sharaɗi wakilansa sun riga sun karɓo. Inda sun karɓo hukunci da aka ba shi da magana. Na biyu kuma shi miji na biyu shine mai mata, saboda shi ne aka ɗaura musu aure bayan warware wancan aure bisa wancan sharaɗi.
To ba wai iyakacin malaman da muka tuntuɓa kenan ba kan wannan batu, domin shi ma Sheikh Abdulsalam Abubakar Baban Gwale ya yi tasa fatawar, sai ku tara a shirye-shiryenmu na gaba. Amma fa yanzu haka dai amarya Basira tana tare da mijinta Zaharaddin, wato na farko da aka fara ɗaura musu aure, da kuma ‘yarsu ɗiya mace. Malamai kuma na ci gaba da fatawa, za mu ci gaba da kawo muku yadda abin yake. To har yanzu dai muna kan maganar cakwakiyar aure, amma wannan karan za mu dawo Kano ne, inda wani bazawari tammi ya tsinci talatarsa a Laraba, bayan da aka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar Musulunci, ƙarƙashin jagorancin Halhalatul Kuza'i mai tagwayen suna. Wannan babarbare mai suna Muhammad Bula Malawami ya gamu da wata bazawara ne mai suna Meru bayan da wata ƙawarta da suka haɗa umara ta haɗa su da Lawalin a matsayin bazawari mai sukuni. Amma da suka fara soyayya sai Lawami ya yi bajinta, inda ya ce ya yaba da hankalin ita Meru, har ma ya ce ta haɗa shi da magabata domin a fara shirin ɗaurin aure. Kaji fa. To amma ashe ashe Lawami murna yake, tarkonsa ya kama kuciya, don haka ya ta yi wa Mero dabaru yana karɓe mata kuɗi. Da farko ya ce ta kawo masa wani nau'in filas ɗin zuba abinci ƙato domin shagalin biki da zannuwan gado na naira 125,000. Ta kuma ba shi kuɗi cash naira 25,000. Daga bisani ne kuma ya sake neman ta ƙaro masa wannan filas ɗin wanda ya ce zai haɗa da kuɗin ta ya bata. Nan ma ta haɗa masa kayan naira 350,000. Bayan nan biki yana daɗa karatowa, sai kuma Muhammadu Lawami yake shaidawa amarya mai cewar ai ya saya mata wani zumbuɗe ɗan gida a gadon ƙaya, kuma ya ma saya ya biya ba bashi. Amma fa ya ce ya gama komai, amma fa ke za ki sallami dillalai. Nan ma ya sa ta bayar da naira 100,000 domin a sallami dillalan. Ita ku amarya ba ta laifi, wai ko kin kashe ɗan masu gida sai yauƙi take abinta. Daga nan Lawami bai tsaya ba, sai ya ce ya ma saya mata mota, ya kuma ɗauko hoton motar ya aika mata. Sai kuma ya kira amarya daga baya yake shaida mata cewar akwai wani filoti 50 by 50 a jikin gidan da ya saya mata, kuma an yi sallami naira 800,000. Don haka idan tana da buƙata sai ta biya a haɗe mata da gidan yadda zai zame mata da fadika mota har cikin gida ba mushkila. A nan ne amarsu ta ango ta fara shan jinin jikinta, ta kuma sanar da yayanta halin da ake ciki, wanda sai a wannan lokaci ta fahimci cewar akan keken ɓera aka ɗora ta. Amma a lokacin da aka karantawa Lawan wannan tuhuma ta cuta da cin amana da ake zargin ya aikata, ya musanta, amma ya ce hakikatan ya san ya karɓi adadin kuɗi da suka kai naira miliyan 1 daga Mera amarya. Nan take kuma lauyan sai nemi a bashi belinsa, amma mai shari'a ya ce tun da Lawami ya yarda da batun naira miliyan 1, to sharaɗin belin shine ya kawo naira miliyan 1 ɗin ya ajiye tare da nagartaccen mutum da zai tsaya masa. Amma kafin nan mai shari'a Halhalatul Kuza'i mai tagwayen suna ya yanka masa tikitin zama a gidan getta hali. Na kuma zanta da Mero don jin shin kaddara ce ko ganganci suka kai ta ga faɗa wannan tarko.
Ne musu tarba, na mutunta su, ne musu abinci na alfarma, saboda an ce gashi babba ne shi. To bai bar gurin ba, sai shi ne ya fara kafa min doka cewa tsakanin miji da mata akwai kasuwa. Sai na ce kasuwa kuma? Ya ce eh, saboda haka shi yana so in saya mishi kaya. Sai na ce kaya kamar me? Sai ya ce zannin gado yake so, yan 50,000 50 guda biyu da kula babba na cin abinci zai kai wa wata yayar shi. Na je na shiga na samo wa'annan kayan da sassafe ƙarfe 6. Yau ka zo ya karɓi wannan kayan, sai ya ce min bashi account number ɗina zai tura min kuɗi. Sai ya ce min je gida in ɗauko masa tun kuɗi 25,000, haɗa da wancan lissafin ya kama 150,000. A gaba na yi transfer na gani, amma transfer ni bai shigo wayana ba.
To wannan dai darasi ne ga zaurawa masu abin hannunsu, ke kuma Mero Allah ya kawo nagari, bazawara uwar san banza, ana baki kina kallon na aljihu. Shi kuwa shugaban hukumar anti-corruption ta jihar Kano, Barista Muhi Magaji Rimin Gado, Ya ja hankalin 'yan kasuwa a jihar Kano, musamman ma masu ɓoye kaya don cin ƙazamar riba a lokacin azumi, da su duba Allah su daina, don ga hukumar ta gama tanadin hawa Rimin Gafiya a faɗo a najaɓa akan masu wannan ɗabi'a a bana.
A cikin 'yan kasuwa akwai mutanen kirki wanda su ma ba sa jin daɗi wasu daga cikin su su rinka zuwa suna ɓoye kaya don kaya ya tsada. Kuma yanzu daga fitar da muka yi jiya ka gani cewar alhamdulillahi an tabbatar mana cewa akwai kayan nan, kuma kayan nan ba za su yi karanci ba, kuma an gaya mana an ba mu assurance a madadin gwamnati cewar insha Allahu ba za a ƙara farashin kaya ba. Kuma mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, duk mutumin da bai ji wannan ba ya zo ya ɓoye kaya, kuma muka ga kayan da aka ɓoye din suna nan suna tashi, to da ƙarfin zatin Allah mu kuma za mu yi abin da muka saba yi, kuma mu tabbatar da cewa, kuma na faɗa na ce wannan karan in dai har mun ƙwace kaya to ba za mu bayar da shi ba, za mu rabar da shi ne kamar yadda doka ta tanada.
Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, shugaban hukumar anti-corruption ta jihar Kano. A nan kuma kamar yadda ya saba, kamfanin Busy Mobile ya sake shirya wa mata bitar kwarewa akan dabarun kasuwancin zamani, musamman ma dabarun sayayya ta yanar gizo wato shopping online da sauransu. Yayin wannan horo da za a baiwa matan a kyauta, an yi musu tanadin wata dama da za ta ba su damar baje kolin hajojinsu yayin wannan gagarumin biki na kwanaki 2, musamman ma don mata masu sana'o'i da suke so a tallata musu kayansu a duniya online. Kuma fa kyauta ne, illa dai za ki siyi fama kan kuɗi ₦1,000 jal. Taron na kwanaki 2 ne, kuma a rana ta biyu za a koya wa matan dabarun agency bankin, wato wakilcin bankuna. Za a yi taron a ranakun 3 da 4 na watan Afrilu mai kamawa. Kwamishiniyar mata Dr. Zara'u Muhammad Umar za ta zama babbar bakuwa, sai mai girma sarkin shanun Kano, dattijan arziki irin albarka da mu sarkin haƙuri, Alhaji Shehu Muhammad shine zai zama uban taro, shi kuma Alhaji Bashir Adamu Jumbo shine zai zama babban bako. Kuma don neman ƙarin bayani ku kira lambar waya 08097007733 ko kuma kai tsaye ofishin BZP da ke lamba 88 gidan Ala Agege da ke kundin kan titin Beirut a nan Kano. Za a rufe karɓar fam a ƙarshen wannan wata. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai babbar kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin shehin malami Ustaz Ibrahim Sarkiola, inda wani rikici ya ɓarke tsakanin wasu maƙota akan ɗaure wani doki in garma da kuma rikici akan kwashe kwata. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
A zaman kotun ne wata mata ce mai suna Rabi Ahmad ta garzaya kotu inda ta kai karar Malam Ma'azu, wanda kuma dukkaninsu mazauna unguwar Yamadawa ne. Ta kuma shaida wa kotu cewar ya hana ta sakat, inda ta ce ya kai karar ta har sau 40 wajen 'yan sanda, wai saboda ɗanta yana ɗaure doki a kusa da ɗakinsa. Ko da mai shari'a ya juya ga wanda aka yi ƙara, sai ya shaida wa kotu cewa ba haka lamarin yake ba, hasali ma akan kwasar kwata ne, ko ba shine ya yi aikin kwasar kwatar ba. Mai shari'a ya tambaye ta ko tana da shaida, ta ce ƙwarai kuwa akwai Safiyanu da kuma wani tela. Nan take kotu ta umarci Kofur Yushau ya kai musu takardar gayyata domin su bayyana a gaban kotu. Daga ƙarshe kotu ta ja kunnensu da kada su ƙara kai wannan magana wajen 'yan sanda, kuma babu wata musayar magana tsakaninsu. Kuma kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 3 ga watan 6 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To Allah ya kiyaye. Yayin da gwamnatin jihar Katsina ta yi shelar bayar da tukwici ga duk wanda ya fallasa wanda ya san ya saci kaya na mutane lokacin gobarar babbar kasuwar jihar. Wata mata ta amsa kira don ku ta fallasa cewar mijinta na aure ya si baro kayan 'yan kasuwar, don haka ta fallasa shi, tana kuma sauraron tukwicinta. Kamar yadda za ku ji daga bakin Farha Nafi Abdullahi.
Tun da fari dai matar wannan mutum ta yi masa wa'azi kan mayar da takalman da ya sato a lokacin gobarar, amma ya kunnen uwar shegu da ita. Sai kuma ta ji sanarwar bayar da na goro ga duk wanda ya fallasa wanda ya yi satar, sai kawai ta yi amfani da wannan dama ta shaida wa 'yan sanda cewar mijinta mai suna Muhammad Abba ya sace takalman mata. A yanzu haka jama'a daga ko'ina na ci gaba da fallasa asirin ɓarayin da suka fake da gobara suka sace kayan 'yan kasuwar, a cewar jami'in Gambo Isa, mai magana da yawun rundunar. Har ila yau ya ƙara da cewa a yanzu haka sun cafke matasa sama da 33 da su ma ake zargin su da yin satar kayan 'yan kasuwar.
To wannan aiki kika yi ko aika aika? To Allah ya kyauta. Kamar yadda aka sani dai a bara ne Ubangiji ya karɓi rayuwar Hajiya Aisha Aminu Salihu Iliyasu, shugabar cibiyar koyar da sana'o'in zamani ga mata da ke Goron Dutse layin gidan na Babu da Masi. Allah ya ji kante gafarta mata, ya sa kuma tana aljanna. Duk shekarawar haka dai takan yi bonanzan kaya tare da koyawa mata sana'o'i kyauta.
Wato dabarun haɗa kayan sawa na mata da na yara 'yan kanti da zannuwan gado da sauran kayayyaki. Wannan azumin ma cibiyar ta Salfa ta shirya wa matan wannan tagomashi na koya musu sana'ar kyauta, illa dai masu sha'awar shiga za su sayi fam ɗin shiga a kan ₦3,000. Za a fara koyarwa daga makon farko na watan azumi. Ga masu sha'awar shiga suna iya kiran lambar waya 08033148919 ko kai tsaye zuwa ofishin cibiyar ta Salfat da ke Goron Dutse kusa da caji ofis ɗin Bala da ke layin gidan na Baba da Masi. Kafin mu je ga goga, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Safiyanu Sile wanda Allah ya jarrabe shi da lalura. Mahukuntan asibitin koyarwa na Malami ni Kano suka buƙaci ₦295,000 domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali amma yana da 50,000. Don haka yake neman cikon ₦245,000. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah ɗalibi wanda shi ma ya samu gurbin karatu a kwalejin Polytechnic, amma kuɗin registration ₦23,000 ya ce sun tsaya masa, don haka shi ma yake neman taimako. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Adamu Musa wanda shi kuma mahukuntan asibitin kashi na Dala suke buƙatar ₦621,000 domin yi masa aiki. Shi ma dai ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙonku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Zinira Garba Balla da Aminu Abdu Baka Noma, sai Faraha Nafi Abdullahi, Abdulrahman Hamisu na Madinar taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango a madadin Yusuf Bala Abdullah da ya jagoranci shirin, nake muku sallama bisalam.